Don me kuke da shi a cikin gidan da zan zo? Me kuke da shi?
Ai abin mu da komin.
Me kuke da shi?
Kika zo kina barin zance irin na waɗanda gobara ya kama a kansu. Ke yanzu a tunaninki yadda nake a diran nan, wannan kibar taki ita za ta razana ni? To Allah ya haɗa mu a waje, da ke za mu fara. Sai in ga wannan kibar ba su ɗin me zai mun.
Ko a ce na shiga har cikin gida na da ki Hasiya babanku, za ki ji daɗi?
To ko zaka gwada ne? Wallahi yau da na nuna maka ƙaramin ɗan iska ne.
To ki ce wa Hasiya ta zo.
Mara mutunci.
Karfe ba abincin gara bane ba, ta samu a gaba, so muke mu ka ƙarshen iskancinta, mu nuna mata bambancin ɗan iska da ɗan bariki.
Baba Duduwa, kin iya shiga, kin iya fita.
Kamar inda kika iya shiga kika iya fita, kike har hada aure, ake ɗaukan matan ake siyarwa, a haifa ma a ɗauka a siyar, ana baki wani abu.
Wannan rayuwar tuntuni na gaya wa al'umma baka da tushe, baka da asali, ba a san daga inda ka zo ba, ana ganin kamar sharri ne ma. Tunda abin ya faru, ka gayan wani danginka wanda ya zo daga garinku. Garin ma yanzu haka baka da garin. Maganan mahaifiyar mu har yanzu shiru, ba labarinta.
Wannan waye shi ya zo a gaban mu?
Kai Idan ba sai na yanki yaran nan ba
Wa za ka yanka?
Kai, kashe min ruwan nan.
Wa za ka
Dan Allah ina zuwa.
Ya isa, kashe min ruwan.
Wa za ka yanka?